Dan gamba gamba kenan, kafa guda farmaki guda, wanda kisa biyu kenan ya masa dan bace ta dami. Jama'a masu kallon, wato wannan sabon al'amari kenan wanda likita ya tabbatar da cewa Ramadan Garba zai iya taka wasa, kuma ya dawo ya shirya tsabin da dambe farko za su fafata da shi da Shagon a Gatsare na kuɗi ₦100,000 da Allah kai mu Lahadin da ya gabata. Ramadan Garba gashi ne da shi da Shagon a Gatsare sun zo za su yi signing su rattaba wannan hannu wanda Ramadan Garba
Ramadan Garba da shi da Shagon a Gantsare.
Ramadan Garba shine hannun hagun mai kallo, wanda gashi nan ya karɓa alƙalamin rubutu, zai sa hannu ya yadda cewa tsarawansa, inda Shagon a Gatsare da ɓangaren Guramada shine hannun daman mai kallo.
Ya sa hannu.
Sai Shagon a Gantsare mai dambe dan Guramada, wanda shi ma
Kuɗi ₦100,000 ranar Lahadi.
Shi ma Shagon a Gantsare gashi ya sa hannu. Wato ta tabbata kenan cewa wannan wasa ta haɗa su guda ɗaya da za a fafata dambe a wannan gida.
Muna dambe guda ta duba mazaje Turado daga ƙarfe 8 na yamma na daren nan zuwa ƙarfe 9 za a gane cewa ya dawo ko bai dawo ba.
Alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, lokaci yayi kamar yadda aka yi muku alƙawari a baya cewa idan Allah ya nuna mana lokaci yayi, Ramadan Garba Ramadan zai dawo wasa. To lokaci yayi, Ramadan Allah yayi an komai, Ramadan ya warke, kuma za a an sa musu babban wasa wanda za a yi a gidan damben jihar Kano. Ramadan Garba Ramadan, za mu fara da kai. Ramadan, gashi an sa muku dambe da kai da Shagon a Ganzare, damben naira ɗaya ɗaya, ₦100,000. Amma ba mu sani ba, na ga Ramadan kamar tagumi yake. Ramadan, me zaka ce?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mu wannan lokaci, kuma Allah Ubangiji ya sa na samu lafiya kuma aka samu dambe ranar Lahadi. To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya ba ni sa'a da rabo mai amfani. Allah ya sa a yi wasan nan lafiya a tashi lafiya. Dama muna yi, ya riga da ya san abokin damben shi ne ni. Dama ana yi baya ba a yi ba.
To bari mu juya gurin abokin wasan naka shi ma mu ji. Shagon a Gantsare, duk da na ga uwa a Gantsaren yake. Shagon a Gantsare, an samu ku dan kai da Ramadan Garba Ramadan damban ₦100,000. Kaftin, yaya? Na ga jinjina kan ma da kyar kake jinjinawa. Me Shagon a Gantsare zai ce?
To da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ma kowa fatan alheri, ban kyala kowa ba, masoyan mu na gida da na daji. Abin da nake fata shine Allah ya ba mai rabo sa. Ramadan ai abokin wasa ne, mu ma da muka shigo Kano muka cin bai lahiya mu ma bakin cikin mu ne. Saboda dan wasa ne wanda za mu buga wasa da shi kuma mu samu alheri kuma ya ba mu. Cikin jikin shi ma ya ɗauko ya ba mu. Da muka shigo Kano muka tarar da bai lahiya, mu ma kanmu mun ji bakin ciki. Amma yanzu muna masu farin cikin dawon wasan shi. Kuma wannan wasan da za a yi, Allah sa a fara lahiya a gama lafiya. Abokin wasa na ne, ya sani na sani.
A baya kun buga wasanni da yawa da kai da Ramadan Garba Ramadan. Akwai kisa ko ba kisa kai da Ramadan?
Gaskiya akwai kisa.
No kisa, kisa nawa kai masa?
Ban mai kisa ko guda ba. Ya min kisa biyu.
Ya ma kisa biyu. To yanzu yaya fansa? Ya kake sa ran fansa?
In Allah ya zan ɗauke ta.
Za ka ɗauke ta a wannan wasa?
Da yardan Allah a wannan wasan. In Allah ya zan ɗauki fansa na.
To, Ramadan Garba Ramadan, fansa fa. An ce gida take kwana. Shago a Gantsare ya ce fansa ce zai karɓa in Allah da lokaci ya yi. Amma ban sani ba, Ramadan Garba zai fara ba da bonus ne ko yaya?
A ba magana bonus, ni duk yadda Allah ya daidai ne. In ma nasara aka samu kaina, zan ɗaga hannu in gode in ce Allah na gode ma. In ma nasara zan ɗaga hannu in ce Allah na gode ma. Duk yadda Allah ya daidai ne ni a wannan wasa. Amma kuma ina sa ran insha Allah zan ƙara nasara kan Allah.
Ka ƙara masa. Ya tafi na uku kenan.
Insha Allah.
To masu kallon mu, ku bari a baku labari ranar Ladi a wannan gidan dambe na jihar Kano, Jami'ar Dambe, inda za a fafata wannan wasa na naira ɗaya ɗaya ₦100,000. Ku yo tururuwa ku zo ku ga wato Ramadan Garba zai fara wasa kamar yadda aka ce in Allah dan Allah ba shi lafiya, to Allah ba Ramadan lafiya, kuma zai fara wasa ranar Ladi. Kar ku bari a baku labari. Jama'a, a to ga Nura sakatare, ga Salisu Dambe Unlimited, Dambe Mazaje Tirado, ga to duk dai ga sunan channel channel nan sun taru a nan, Nigerian Hausa Culture, wato Musbahu Kano, ga sunan duka dai wa'annan channel channel, Damben Mazaje, kai damba kai duka dai ku biyo mu ku ga yadda za a kaddamar da wannan wasa a jihar Kano insha Allah rabbi. Mun gode. Alaikum masu kallon mu.
Har yanzu dai muna nan wato fagen wannan wasanni da ake sawa a damben jihar Kano. Gani ga wato Bahagon Ɗan Kanawa, ga kuma Masheki. Bari mu fara da Bahagon Ɗan Kanawa. Bahagon Ɗan Kanawa, duba da cewa tsohuwar bataliya ce, kai ma ka dawo. To amma fa yau ka zo ka yi karo da Masheki wanda aka sa muku damba ₦100,000 ranar Lahadi a jihar Kano. Bahagon Ɗan Kanawa, na ga uwa dai da alamun kare kare a tare da kai, amma mai hagun ɗan Kanawa zai ce?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum salam.
To, ina gaida masoya gaba ɗaya, masoyan damba gaba ɗaya da kuma 'yan uwa musulmi gaba ɗaya. Ni me zan ce? To ni abin da zan ce, shi Ubangiji ya riga ya rubuta fa koma ya za a yi, mu dai sai dai mu je mu yi. Yawa, ni dai ina fatan Allah ya sa mu yi lafiya mu tashi lafiya, ka a ji ciwo. Amma faɗuwa ai kowa duk wanda kaddara ta cimma sai ya faɗi.
Haka ne. Shi ya kake ganin wasan?
To ni dai ka gani ina Saudiya, Allah ya ɗago tauraruwa a watan Mamman, ban san shi ba sai da na dawo Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma ni da na dawo Najeriya, ni dai ka san bana kama yaro dambe. Idan in yaro ya kama ni, ni dambe.
Haka ne.
Bai kama ni ba, ban kama shi ba, kuɗi aka sa ya yi sainin, na yi sainin.
Haka ne.
Shine za mu yi dambe.
Za a nema arziki.
Shine magana.
Gaskiya ne. To bari mu ji towon Masheki shiƙa Autan Mamman. Gashi an sa muku damba da Bahagon Ɗan Kanawa, ba mu san me Masheki zai ce ba. Damban ₦100,000 a jihar Kano.
Ai da fara ne ma zan yi sallama. Salamu alaikum. Eh, yan kallo na faɗin duniya. Ga mu dai mun ƙara da yowa yau mata jiyo da mu. Kamar yadda aka sa wannan wasan dai, to ba mu ni ma ba abin da zan ce dai, sai dai yadda dai aka haɗa, Allah ya sa a yi shi lafiya a tashi lafiya. Eh, da dai ban dai ba a taɓa haɗa ba, ba ta taɓa haɗa ba kuma su mu ma dai tsakanin mu ba wanda ya taɓa kama wani, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma gashi an sa mana damban gasa ne na kuɗi ne, ba wai na kasuwa, na kuɗi ne za a yi don kowa ya ƙaru. To muna fatan yanda aka sa shi, yanda aka yi shi lafiya a tashi lafiya, ba faɗa ba wai.
Gaskiya ne. To wannan dai ba shiƙa kenan a wannan.
A ba kai ya gana haka. Kai da ka sani kuma shi.
A yau shiƙa tana nan?
Wannan sarkin shiƙa ne.
To masu kallon mu fa.
Ai ko duro aka tashi an yi shiƙa.
A ko duro aka tashi an yi shiƙa.
Ko duro aka tashi an yi shiƙa. Kawai shiƙa dai kawai.
To wa take? To masu kallon mu, ga Autan Mamman, ga Bahagon Ɗan Kanawa tsohuwar bataliya. Wannan dambe da aka sa musu na naira ɗaya ₦100,000 a gidan damben jihar Kano. Kar ku bari a baku labari, ku duro jihar Kano don kallon wannan wasa da za a yi da Masheki wato sarkin shiƙa da kuma wato a Bahagon Ɗan Kanawa. Bahagon Ɗan Kanawa yanzu tun da dai ya dawo har yanzu dai, to za dai mu zira ido mu ga me za mu gani. Me za ka ce a ƙarshe?
Me zan ce? Kawai masoya a taya mu da addu'a. Ubangiji Allah ya dafa mana, Allah ya bawa kowa duk mai rabo Allah ya bashi, amma kai ka san ai ba a karya sai an gama.
Sai an gama.
Yauwa, ni dai ina fatan ni da shi kada wanda ya rauni da duk ma wani mai irin wannan wasa.
Kana fatan kai da shi kada kowa ya rauni, a yi wasa lafiya a tashi lafiya.
Eh, ka san rauni shi kashe wasa yake.
Gaskiya ne.
Shine kawai.
Me za ka ce a ƙarshe?
To a ƙarshe yana ma kowa fatan alheri. Yan kallo masu kallon mu a ce bibiyan kallon mu, masu bibiyan da yayi wasannin mu. Ko ina muna godiya gare su, su ta taya mu da addu'a saboda sai da su muke yi. In ba su babu mu, in babu su babu mu, saboda suna zuwa ne don mu. Mu ma muna yi ne don su. To Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙarfin ƙara nishaɗantar da su don su ji daɗi. Mu ma Allah ya ƙara dafa mana. Allah ya ƙara rufa mana asiri.
To masu kallon mu, ku bari a baku labari, shi ma ku shigo, muna tare da ku ga baki ɗaya in Allah da inda za a kaddamar da wannan wasa a gidan jihar Kano, a gidan damben jihar Kano idan Allah ya kai mu. Ado Bayero Sakwaya. Kar ku
Karfe 5:45 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama ke muku barka da zuwa jami'ar dambe, inda yanzu sabon caskala ne tsakanin Bahagon Gambo, hannun dama mai kallo Bakude, Bahagon Maca. Bahagon Maca yana kai kyawawan farmakai. Bahagon Maca dafa mai kyau. Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Maca ya rasa wannan dama.
Gambo, damba ne tsakanin hagu da hagu. Ashiru Kura mai kaza, Musa na Garba maganin babbasa, Sabon Birnin Gobir, Sagir Dan Gamusho Trailer Park, diye diye. Da farmaki mai kyau, Bahagon Gambo, Bahagon Manca na amfani da bibi gwadai, ya karya tsaron Bahagon Gambo. Alkali da tsakiya wa Bahagon Manca, Bahagon Manca, Bahagon Gambo. Bahagon Gambo, Bahagon Manca, Bahagon Gambo, rataya mai kyau, alkali na tsakiya. Bahagon Manca, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo, Bahagon Manca. Alkali na tsakiya da su fafata dan turmi na biyu. Bahagon Manca shi ne hannun dama mai kallo, gajeren wando.
Sabon Gundumi. A da Sabon Gundumi. Su shirya.
Bahagon Gambo. Bahagon Gambo, Bahagon Manca a yammacin yau, inda Bahagon Gambo ya kasa karya tsaron shagon Bahagon Manca, haka shi ma shagon Bahagon Manca. Bahagon Manca. Bahagon Gambo, Bahagon Manca. Bahagon Manca, Bahagon Gambo, ana ɗauki ba daɗi, wanda kowanne ya ƙi sakin jikinsa a fafata wanda da da Bahagon Manca yana tsoron ya faɗi, haka shi ma Bahagon Gambo yana tsoron ya faɗi. Bahagon Gambo, Bahagon Manca, Bahagon Gambo, Bahagon Manca, Bahagon Manca, Bahagon Gambo, Bahagon Manca, Bahagon Gambo, Bahagon Gambo. Alƙali da tsakiya da su tsakiya. Bahagon Gambo yana kewaye-kewaye, ya ƙi bawa Bahagon Manca kowace irin.
Zai tsaya a dambe, zai tsaya. Zai tsaya a dambe. APC aka ce wai ka tsaya a dambe. Gaba ba taka. A yau ba da kai.
Damben turmi na farko, manajan NNPC wanda ya farmake shi a damben da aka yi da ya gabata, wanda Bahagon NNPC yana amfani da Bahagon NNPC ya turkushe Bahagon NNPC. Bahagon NNPC wato ya rufa shi inda ya hana shi sakanta kowane kara, ya sake musu yadda ya masa waza.
Ya ce
Wato dabba kenan inda mai nama yake tara waza ciki kenan. Wannan shagon manajan ne na PC Yana da sa'an farmakin ciki. Mai nama, mai nama, mai nama, mai nama, mai nama, shagon manaja ne na PC, inda a wasa yake nema, wanda yana nuna fifiko kwarewa. Shagon manaja ne na PC ya sa shinge, ya sa shinge tsakaninsu. Shagon manaja ne na PC, inda mai nama ke tare ciki. Mai nama, mai nama, shagon manaja ne na PC yana neman hanyar da zai bi. Shagon manaja ne na PC, shagon manaja ne na PC, wanda ɗan dabba ne mahankarci, wanda kafunan mutu ma baya sha da daɗi a nasa, balatana wani mai nama. Mai nama. Mai nama, shagon manaja ne na PC, shagon manaja ne na PC, shagon manaja NPC ya rata na kare, igiya ce ta masa burki. Shagon manaja ne NPC yana gudu.
Muhammadu Rasulullahi, tambaye shi, tambaye shi, kayo, kayo.
Shagon manaja ne na PC, shagon manaja ne na NPC, shagon manaja ne na NPC ya yi tokara, ya yi tokara, ya yi tokara. Wato shagon manaja ne na PC yana kaucewa kyawawan farmakai. Kari a gaba. Shagon manaja ne na NPC. Shagon manaja ne na PC yana tara hanci. Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, fafata tsakanin shagon Bagon Dan Kanawa, Bagon Manca, Bagon Manca hannun dama mai kallo, Bagon Dan Kanawa yana sa kuɗe ɗeniya, ya cire hula ya ajiye. Wanda mu ma za mu zagaya comment section ɗinmu, inda bisa al'ada za mu ɗauko muku ɗan amanan mu da suke ba mu comment section ta hanyar message na waya da kuma hanyar yi mana comment section, inda Musa na Garba maganin babban sa, Sabon Birnin Gobir, mazaunin Lagos, Sagir ɗan Kamusho Trailer Park, diya diye Kebi mai kwamfuta gidan daban Alizuma, diya diye Abuja. Shagon Bagon Ɗan Kanawa, shagon Bagon Ɗan Kanawa, Bagon Manca. Shagon Bagon Manca, shagon Bagon Manca, shagon Bagon Ɗan Kanawa. Shagon Bagon Ɗan Kanawa ya farmaki Bagon Manca a daidai.
Musa, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo, a sha ruwa a dawo.
Alkali dan tsakiya da su fafata a dan bata na Bere. Musa na Garba maganin babban sa, Sabon Birnin Gobir, Sagir ɗan Kamusho Trailer Park, diye diye Kebi mai kwamfuta gidan daban Alizuma, diye diye. Zainab Z Shagon na Kanawa, farmaki mai kyau, wato shi ma dai da kafarsa. Bagon Maca, Bagon Ɗan Kanawa, rataya mai kyau. Bagon Maca, shagon Bagon Ɗan Kanawa, Bagon Maca, shagon Bagon Ɗan Kanawa. Bagon Maca, Bagon Ɗan Kanawa, kafa haɗe, wanda da ya kama kafa tun da wuri ya ga zuwa da wata magana ce shan ta daban.
Subhanallahi, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Ke da tsakanin Bahagon Manca da Bahagon Ɗan Kana, wanda Bahagon Manca ya ba da tazara. Bahagon Manca, Bahagon Ɗan Kanawa, farmaki mai kyau. Bahagon Manca, Bahagon Manca ya ka ƙorafi da cewa ya sa masa ƙasa ido.
An samu faɗa masa ido. Wuya mai sa.